Wannan al'amari har ina? Ina gaskiya ba zai yiwu ba. A ce mutum kamar ni, matsayi irin nawa, a ce ina wata irin rayuwa irin wannan, rayuwar matsatsi, rayuwar rintsi, a ce kafin albashin nan ya zo min, na shiga rashin kuɗi, na shiga takura. Kai, ina abun ba zai yiwu ba. Eh. A'a. Kuma su masu unguwannin nan nawa da nake karɓar kuɗaɗe a gurinsu, ina ganin ai in aka ci gaba da haka babu wani abu da zai biyo baya tsakanin ni da su sai raini. Gaskiya, a'a. Dole sai an dawo da karɓar kuɗaɗen haraji da jangali a wannan gari. Shine kawai mafita a gare ni. Bai kamata a ce kamar ni mai gari, gidana har wani lokacin ana kwana da yunwa ba. A ce sai ina ma turawa a ɓoye ana karɓo min bashin abinci. A'a, wannan abu ba zai yiwu ba. Amma alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya lau. Ga jikan liman.
Yau fa mai gari ƙara fa na kawo.
Yau kai ne a fada?
Mai gari, yau fa ƙara na kawo. Ƙara Arma ya Udillali na kawo. Ya saida min fili kimanin wata 7 kenan yau. Na kai kewaye filin nan mai gari. Ina zuwa na tadda wani har ya ɗora fandisho. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na samu Arma na mai magana filin nan, wani fa ya ɗora fandishan da saninsa ko babu saninsa. Sai ya gaya min ai magana filin nan ya sai da filin nan. Na mai magana kuɗi na, sai yake gaya min magana kuɗin filin nan ya cinye, kuma duk wanda nake tunanin zai karɓar min filin nan in je in gaya mai. Ni kuma na ga bani da ƙarfi a duk garin nan, sai na ga kai kaɗai ya kamata in kawo kuka na, saboda kai kaɗai nake tunanin za ka iya share min hawaye na mai gari.
Haka kuka yi da Arma ya Udillalin? Wato ka nuna masa ka haƙura ma da filin.
A to
Ya baka kuɗinka, wato ya yi maka haka.
A to mai martaba, tunda an riga an yi gini, ai maganar na haƙura ma ta zama dole.
To babu komai ɗan liman. Kar ka damu, yanzun nan ba da daɗewa ba masu unguwanni na za su fara ƙarasuwa. Zan sa daga cikinsu wani ya je ya zo min da shi. Rashin mutuncin nasa har ta kai ga haka. Kar ka damu jikan liman. In Allah ya yarda duk yadda za mu yi sai mun yi iya ƙoƙarinmu mun ƙwato maka 'yancinka. Kuɗaɗenka na fili sai sun fito da izinin Allah. Yanzu ba da daɗewa masu unguwanni na.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Na biyo ne kwana biyu ba a gaisa ba, na ga za a gaisa.
Malam malam kenan.
Kwana biyu.
Kwana biyu malam malam. Ka kyauta. Eh, zuwanka ya yi amfani, na ji daɗin zuwanka. Dama ina so in ga isowar mai unguwar Arewa. Yanzu abin da zami, ka je ka yi min sallama da shi, ka ce ina neman sa maza yanzu.
Ranka ya daɗe, an gama.
Yawwa, kai maza maza, kar ka ɓata lokaci. Ka gaya masa ina son ganin sa yanzu ba da daɗewa ba. Aha, madalla.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, barka da.
Amu alaikum salam.
Ranka ya daɗe, yanzu nake samun saƙon gaggawa a wurin malam malam. Cewar in maza in zo fada ana nema na. Ranka ya daɗe, shine Allah ya kawo ni yanzu.
Wato dalilin da ya sa na ce a kirawo ka. Ɗan jikan liman ne ya kawo min ƙarar Arma ya Udullali akan sun yi cinikin fili da shi, ya ba shi kuɗi, amma kuma ƙarshe ba filin babu kuɗinsa.
Ba matsala, haka suka yi. Ranka ya daɗe, za a je a zo da shi yanzu. Eh, za a je a zo da shi. Na san yanzu haka yana can shinge.
Na'am.
Inda yake zama ya kunna 'yar takabullansa. Eh. Na san yana can, ba zai wuce wajen ba.
To.
Za a je a zo da shi fada yanzu.
To. To da kyau.
You are a mumu man.
Abin da za a yi kenan, muna nan muna sauraron ka.
Wurin nan yanzu ya mun daɗi shingen na yau. Kai, zama waje ɗaya ba da an ce in ji kifi. Inda bari akwai abin da yake faruwa a wannan gurin gaskiya. Amma dai kara ko da ɗaya ne in tashi ji waje ya maka daɗi, wani abu ne zai faru da kai. In ko da kara ɗaya ne sai ka tashi. Amma ka biyo masu garin ta yi daɗi.
How many times will they tell you before you know that Nigeria
Ai kaga dama shi yasa na gaya wa mai gari a fada cewar yana shinge matsiyacin nan da ya ci kuɗin mutum nan yake zuwa ya zauna ita shan yar takabullansa, sai ya ƙarar da kuɗin yar takabulle liƙi liƙi wa karuwai, kuɗin ya ƙare shi kenan kuma. Eh, zan zo kanka yanzu.